أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan gida kuma cikin wannan babban ofishi wanda ke lura da sha'anin addinai a jihar Kaduna, ƙarƙashin shi jagorancin Darakta Janar Tahir Umar Tahir, wanda muka zo da wannan yammaci, kuma yammaci mai albarka irin ta ranar Alhamis, wato daren Juma'a. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya akan wannan lokaci da ya zaɓa mana. Dama a cikin wannan lokutan da aka yi ta zaɓe, kamar an san ma hakan shi ya fi dacewa, aka ce ƙarfe kaza, aka dawo aka ce kaza. To ga shi wannan shine lokacin da ya fi kowane lokaci daɗi ƙwarai da gaske, irin wannan ranar Alhamis ƙwarai da gaske. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kafin buɗe za mu buƙaci domin a yi addu'a, sai kuma a yi bayanin da ya tara mu a wannan wurin baki. Alhamdulillah, daga limamin nan sai mana addu'a, ba shi ma ɗan ɗaya sai mu.
صلى على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا معصوما وتفرقنا بعد التفرق مرحوما.
آمين.
ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما.
آمين.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي أصلح لنا النفوس والأزواج والذرية والعيال والأتباع حاضرين وغائبين، واحفظنا واحفظهم ودافع عنا وعنهم، وارزقنا وإياهم من الثمرات، وارزقنا وإياهم العافية والشكر على العافية، وارزقنا وإياهم برد الرضا وحلاوة الإيمان، واجعلنا عبيد المحبة والخدمة وأعل درجاتنا بفضلك ومنك والشكر على ما منك. يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويسوع، فقد مددت إليك الإطراف فأجل لي إذا في كل ما سألت في السر والإعلان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, kuma muna sanar da shi babban darakta janar na sha'anin addinai na jihar Kaduna, Malam Tahir Umar Tahir, a kan wannan ziyara tamu wadda muka zo a wannan rana ta Alhamis domin gabatar da ita gare ka da jama'ar ka baki ɗaya. A dalilin wannan ziyara ba komai bane, shine kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa man sana ilaikum al-ma'rufa fakafi'uhu. To alhamdulillahi, bisa wannan doron nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zawiya ƙarƙashin jagorancin Maulana shi Sheikh Ibrahim Mansur Imam da dukkanin almajirai da muridai baki ɗaya, shehunan da ke nan baki ɗaya, a madadin su dukka, ce to ya zama wajibi a gare mu domin mu zo mu yi takakkiya musamman domin isar da godiya zuwa gare ka, musamman wannan ofis ɗin naka, a bisa tattaki da kai ma musamman ka halarci buɗe wancan masallaci da aka yi namu, wanda aka yi shi cikin kwanciyar hankali kuma aka kammala cikin kwanciyar hankali, alhamdulillahi. Kuma a yi tsammanin cewa ma ƙila wakilci ne, sai gashi ka zo da kanka baki ɗaya, kuma aka yi wannan taron tare da kai, aka fara tun daga farko kuma aka kammala tare da kai har ƙarshe baki ɗaya. Wannan zawiya ƙarƙashin Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam ta ji daɗi ƙwarai da gaske, ta yi murna da zuwan ku shakhsiyan da aka gan ku da kanku a wajen wancan wuri baki ɗaya tare da tawagarka, da kuma irin bayanan da kai na ƙarƙashin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, bisa irin ƙoƙarin da yake na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da kuma haɗa kan jama'a baki ɗaya. A wannan godiya ce wadda yake ba ta da iyaka bisa irin abubuwan da aka yi a wannan rana baki ɗaya. Baya ga haka, godiya ta biyu kuma shine ƙarƙashin jagorancin dai wannan a tafiya ta baki ɗaya, cewa a bayan an kammala buɗe masallaci a wannan rana zaman da aka yi, kuma aka sake samun wuri musamman kuma kusa da gidan gwamnatin jihar Kaduna, a ƙarƙashin wannan zawiya aka yi gabatar da maulidi tun daga ƙarfe 8 na dare har zuwa wayewar gari. Muna wajen nan har zuwa ƙarfe 8 zuwa 9 na safe sannan aka tashi, kuma aka yi wannan maulidi lafiya, aka tashi lafiya lau baki ɗaya. Wayannan tarurruka guda biyu tarurruka ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske a wurinmu da ku baki ɗaya, domin tarurruka ne waɗanda suka shafi al'umma, tarurruka ne waɗanda suka shafi zaman lafiya, tarurruka ne da suka aka yi addu'o'i domin samun zaman lafiya a jihar mu da ƙasa baki ɗaya, kuma tarurruka ne waɗanda suka haɗa kan al'umma baki ɗaya. Kuma irin wannan tarukan dama su ne ake buƙata a kowane wuri domin a samu fahimtar juna da kuma ƙulla alaƙa mai matuƙar muhimmanci ta hanyar yin addu'a da samun haɗin kan al'umma baki ɗaya. Saboda haka an yi wannan ƙwarai da gaske. Saboda haka muka cewa bai zama an yi murna ba, bai zama kuma an gode ba idan aka zauna a gida aka yi shiru baki ɗaya, ko a kira a waya a ce an gode. A'a, kamata yadda aka saka mana, aka zo aka yi tattaki musamman tun daga nan aka je aka ziyarce mu, aka girmama mu, aka sharrafa wajen, aka haska mana wajen baki ɗaya. To kuma ya zama wajibi gare mu mu taso mu zo har nan don mu zo mu yi wannan murna, mu kuma yi godiya gare ka da kuma isar da godiyar mu zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, akan ƙoƙarin da yi da wakilcin da kai a wajen baki ɗaya, da irin bayanan da kai a wajen, da kuma amincewar mu da a yi wannan taro a irin wannan wurin baki ɗaya. Kuma wannan ya ba mu dama ƙwarai da gaske na tabbatar da cewa alhamdulillahi da dama addu'a akan ta ake, kuma addu'a za a ci gaba da yin ta ta samun zaman lafiya da fahimtar juna da kuma haɗin kan al'umma baki ɗaya. Kuma wannan ya ƙara ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, duk da a lokacin da aka yi wannan taron ana ta ɗarɗarɗar ma akan abubuwan da ke faruwa a ƙasa baki ɗaya, amma aka yi taron cikin kwanciyar hankali. Kuma duk lokacin da mutum ya zo wajen wannan taron ya ga yadda aka yi wannan taron cikin kwanciyar hankali, jami'an tsaro sun ba da haɗin kai tun daga waje wajen masu gyaran motoci har zuwa inda aka shiga, aka yi wannan taron lafiya, aka kammala lafiya baki ɗaya. Saboda haka wannan wajibi ne a gare mu mu zo mu yi wannan godiya gare ka tare da jama'a ka baki ɗaya bisa irin wannan ƙoƙari da aka yi. Kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga lamarin ku, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaya muku a cikin ayyukan da aka yi baki ɗaya. Kuma wannan so mun taɓa ne wannan alaƙa da za a kulla baki ɗaya, kuma aka ci gaba da yin ta, insha Allah za ta yauƙaƙa da yarda Allah, za kuma ta yi naso a cikin sha'anin Allah baki ɗaya. Saboda haka dama Allah ne ya haɗa mu, kuma shine ake tare baki ɗaya, kuma shine zai ci gaba da tafiyar da mu a cikin al'amarin baki ɗaya. Saboda haka muna godiya a madadin ita wannan zawiya ƙarƙashin shi maulanmu a Sheikh Ibrahim Mansur Imam. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya tabbata alkhairi, kuma a ƙara isar da saƙon godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Kaduna bisa ƙoƙarin da aka yi na bamu wannan wuri da kuma kai wakilcin ma da kai a can ɗin baki ɗaya. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kila kalmomi guda biyu da shi babban limamin a masallacin, Malam Tayyib Imam, shi ma zai iya yin saboda lokacin bakin sa kana daga bisani shi kuma ya addu'a baki ɗaya. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، mai girma DG Alhaji Tahir Umar Tahir, tare da waɗanda kuke tare su a cikin aiki wato wannan aiki na hidimar al'umma kuma aiki na addini, shugaba mai girma al-Imam Sheikh Awal Adam As-Sudani, wanda tare kuka yi wannan takakkiya kuka je wajen wannan masallaci domin wannan babban al'amari wanda shi SA ya gama magana jawabi a yanzu. Alhamdulillahi, ni zan taya ka murna ne a bisa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin shugaba da alkhairi, to sai ya haɗa shi da wazirai mutanen kirki, waɗanda idan ya nufi zai yi aikin alkhairi ya manta sai su tuna masa, idan kuma ya yi ƙoƙarin yin aikin alkhairi su taimake shi akai. Da yawa za ka samu shugabanni ba sa samun irin waɗannan, wanda idan wani aikin alkhairi ya taso, hasali ma in suna da dama su waɗannan waziran za su iya hana su ne, kuma in sun manta ba za su tuna musu ba. To sai Allah ya sa Allah ya ɗora ka akan wannan, kuma kai amfani da wannan kujerar wajen ganin cewa ga wani aikin alkhairi ya taso wanda ya kamata ka tuna wa shi mai girma gwamna cewa ga abu kaza, kuma shi mai girma gwamna ya taya ya ba ku izini cewa ku je ku wakilce shi a wannan wajen, wanda wannan kaɗai ya isa daraja. Sannan kuma ta ɗaya ɓangaren, kamar da jawabai suka gabata, a kullum shi Maulana Sheikh Ibrahim Mansur yana ga cikin abubuwan da yake yawan faɗi, wannan wani abu ne wanda yake dama wannan aikin mu ne, wajibin mu ne. Duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanya shi ya zama shugaba a wajen mu, to wajibi ne mu masa addu'a, domin shi ne nauyin da ke kanmu. Kullum yana faɗa mana cewa duk sanda aka ce an yi wa shugaba addu'a ta gari, to su talakawan al'umma su ne alkhairin zai koma kansu, domin idan shugaban nan yayi daidai, su ne za su ba abin ba zai koma kan shugaban ba, a su ne za su ji daɗi. Kamar yadda idan suka yi wa shugaban nan mummunar addu'a, idan ya lalace su ne za su sha wahala. Saboda haka mu ba mu da wani aiki, kullum aikin mu a zawiya ba mu da wani aiki daga sallah sai karatun Alkur'ani, sai yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ambaton Allah. Wannan shine aikin mu kullum. Har yana yawan faɗin cewa mu ba mu san gidajen gwamnati ba, ba dan ko cewa ko dan mun raina su ba, ko dan a'a, mu Ba mu da wani abu wanda yake tsakaninmu da su face mu musu addu'a, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala shi shugabanci Allah ne ke bayarwa, kuma yana ba musulmi, yana ba wanda ba musulmi ba. To ballantana kuma shugaban da yake dan uwanka ne musulmi, saboda haka kaga yana da haƙoƙi. Na farko dan uwanka ne musulmi, na biyu kuma shugabanka ne. Saboda haka wajibi ne ka masa addu'a ta gari dan ganin cewa nauyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dora masa ya sauke wannan nauyin. Yana yawan faɗin cewa duk wanda Allah ya ba shugabanci, shi a wajensa abin a tausaya masa ne, domin nauyin da ke kansa in bai yi, idan ya kasa yin adalci, ranar alkiyama shine zai so cikin wani hali wanda ba a fata. Saboda haka muna fata, muna addu'a Allah ya taimake ku, wannan kujerar da kuke kai Allah ya taimake ku akan a sauke nauyin da ke kai. Shi ma mai girma gwamna muna masa addu'a kullum, Allah Tabaraka ta'ala ya taimake shi akan ya tafi da al'umma cikin abin da ya dace, gaskiya da riƙon amana da tausayin al'umma, wanda alhamdulillah daidai gwargwado mun shaida ne akan cewa al'amura sun canza fiye da yadda suke a da can tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da ake a cikin jihar Kaduna. Alhamdulillah an samu canje-canje. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa lallai wato an bi hanyoyin da ya dace wani gan cewa ya za a yi al'amura su tafi daidai. Saboda haka muna muku addu'a da ku kanku da shi ma mai girma gwamna, Allah tabaraka ta'ala ya taimake ku kan abin da yake shi ne daidai. Dukkan abin da ya zama to kuskure ne, Allah tabaraka ta'ala ya kame hannayenku daga aikata wannan kuskuren. Duk abin da ya zama to shi ne daidai, Allah ya haska muku, kada Allah tabaraka ta'ala ya baku da tunaninku. Allah ya taimake ku gabaki ɗaya. Zan bai da magana wajen shi shugaba, ko yake ban sani ba na kafin na insha Allah. Alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babban jagoran mu, malamin mu, sauran 'yan tawagan malam, na yi muku barka da zuwa. Alal haƙiƙa muna cike da farin ciki da karɓar wannan tawaga mai albarka, tawaga mai girma, tawaga da ta daɗe tana yi ma addinin Allah hidima. Muna yi muku maraba zuwa wannan ofis. Lokacin da Sudani ya ce za a zo a yi godiya, na ce to da yake dai zumunci za a sada, amma babu ba dole sai an zo ba. Sannan ko bai gaya min cewa na Shehu za a zo ba. Shi yasa yanzu da aka zo aka ce ga ku, na ce a aka ce har na ce to ai ba a gaya mun har da malam ba. So gaskiya an sharrafa mu da wannan ziyara. Ƙoƙarin da malam ke yi, muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, Allah ta'ala ya ƙara maka basira, Allah ta'ala ya ƙara maka kariya. Alal haƙiƙa abubuwan da ake muna bibiyan karatuttuka na malam, muna alfahari da abubuwa da dama da ake yi, kuma muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ga baki ɗaya. Lallai na gabatar ma mai girma gwamnan rahoto na wakiltar shi da ya ce mu yi da kuma abubuwan da suka faru har da hotuna. Na yi printing na nuna mashi, kuma ya yi matuƙar farin ciki, kuma ya ce lallai mu sa cikin tsarin mu samu lokacin da in Allah ya yarda za mu je mu yi sallar Juma'a wata rana a masallacin. Sannan kuma ya ce lallai a tuna mashi zai ba da nashi gudunmuwa personally domin ƙarasa aikace-aikacen da ake yi. So alal haƙiƙa abubuwa da muka gani sun ƙarfafa mu ƙwarai da gaske, kamar yadda mai gabatar da cewa dama abin da muka sani ne ana kan shi, kuma alhamdulillahi zuwan mu wurin ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya ƙarfafa mu, mun tabbatar da abubuwa da dama da ake yi da kuma amfanar da al'umma da ake yi. So muna roƙon za a ci gaba da yin wannan, dama mun san ana yi. Muna roƙon za a ci gaba da sanya mai girma gwamna da gwamnati da mu kanmu a addu'o'inku, domin mun tabbatar addu'o'i ne ke tafiyar da gwamnatin nan, domin abubuwa da dama a baya da suka faru a baya a yanzu cikin ikon Allah sun kau. Abubuwa da dama kamar yadda liman ya ce an samu kyakkyawan ƙarin ci gaba, an samu ƙarin zaman lafiya, wuraren da da ba a iya zuwa yanzu ana zuwa. Kuma mai girma gwamna yana ta ƙoƙarin kamanta adalci, duk abin da zai yi yakan tabbatar duk wanda ya kamata ya zama an sanya shi a ciki, an sanya duk wanda yake da haƙƙi yana ƙoƙarin ya tabbatar an ba shi haƙƙin shi. So muna tabbatar muku da cewa mai girma gwamna zai ci gaba da yin duk irin waɗannan abubuwan, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da ba da kyakkyawan goyon bayanmu da gudunmuwanmu domin ci gaban wannan zawiya da addini gabaki ɗaya a faɗin jihar Kaduna. Mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadri miqdari lazim.
To, ni sai na ji kaman ba ni ba ne. Wallahi kuwa ni ban taɓa zuwa. Wato daɗi ne ya sa muka zo. Kamar yadda shi Saidi Malam Muhammad Tahir Ahmad ya faɗi cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya muku kyakkyawan abu to ku saka mishi. Mutanen banza su suke sakanta alheri da sharri. Mutanen kirki suna sakanta alheri da alheri, in aka yi kuskure kuma su yafe. Da haka aka yi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurni. Ko? To, yanda kuka girmama mu, kuma abin da ya bani sha'awa shine shi mai girma gwamna da ya tashi turo mana, sai turo mana wakili fari da farar riga da farar zuciya da kuma farar aniya, kuma ya yi jawabi mai kyau. Ni dai ina gefe ina kallo, saboda ni ban saba yin mu'amala da manya. Shi Malam Awwal Asudani amini na ne, shekaru fiye da 30, shekaru muka yi daddaɗewa duka. To wannan addu'o'i da ake cewa mu yi, mu ba sai an ce mu yi addu'a, dolen mu ne. Ni ban taɓa wuce gidan gwamnati ba, ko ba wannan gwamnan ba, duk gwamnati ban taɓa wuce gidan gwamnati ban yi addu'a, ko a nan ko Abuja. Duk inda zan wuce gidan gwamnati sai na yi addu'a, Allah ya ba shi mai girma gwamna kariya, ya ba shi ikon adalci, ya taimake shi. Saboda abin da nake kula, mai girma DG, Allah ya ba mu iyalai. Wani lokaci za ga iyalan mutum biyu ne zuwa uku da yara shida ko bakwai, amma ya kasa yin adalci. Amma mutum Allah ya ba shi ƙasa kuma a hau mimbari a zage shi. Kai gida ɗaya fa aka baka, da kai da matanka ƙwaya biyu da wasu yara haka 'yan ƙanana, amma ka kasa yin adalcin da ya kamata. Kullum ni abin da nake nazari shine ba abin da zai sa in zagi mai mulki in ba ina kwaɗayin kayan shi ba. Saboda abin da Annabi ya mana umarni da shi sallallahu alaihi wasallama shine addu'a. To amma yanzu misali idan ma mai girma DG ya yi kuskure ko wani abu, me hikimar in zage shi? A ina jin haushin mulkin da Allah ya bashi, ina tare da wasu maƙiyan shi, so bari in ɓata shi a idon jama'a saboda ya yi muni. Amma in dai musulunci ake bi kuma Annabi ake koyi da shi, dole ne mu yi muku addu'a. To sannan kuma ni ban taɓa yin mu'amala da wata gwamnati haka mubasharatan kamar ku ba. Ni ban taɓa a ce wai har zan yi harka wai gwamnati ta aiko, ni ban taɓa yi. Har gobara an yi gidana duka ya ƙone, amma ba wani bayani. To amma iko Allah, wannan sai gashi an turo mun wakili, kuma ya zo da kyakkyawan zuwa da kyakkyawan niyya cikin natsuwa, kuma ya yi jawabi. Sannan kuma ana cikin damuwa da tashin hankali cikin ƙasa, har ana gaya min cewa akwai wannan wurin akwai wanda za su yi taro a ranar ne aka dakatar da taron su, amma mu aka ba mu. To wannan in ba mu zo mun yi godiya ba, ai ba butulaye irin mu. Shi yasa mai girma DG muna gode maka. Sheikh Malam Awwal Asudani muna gode maka. Shi kuwa mai girma gwamna mun mai da lamarinsa zuwa ga Allah. Allah ya taimake shi tun da ya hau mulki, dukkan mutane na ya suna da alaƙa da shi, kuma dukkansu suna yaban shi. Dan lokacin da aka zo ana ko kamfen ne, wanda ya fara yin magana ma malami na ne, ya ce wane mutuminmu ne, muna tare da shi, saboda haka ku yi masa addu'a kuma ku gaya wa jama'anku. Ya kira ni musamman a waya, kuma malami na ne wanda in zan amsa wayar sama ina kan kujera sauka nake yi. Ya ce mun wane mutuminmu ne, masoyinmu ne, tun bai tunanin zai hau wannan kujerar ba yake tare da mu, ga kuma abubuwan da ya yi mana kaza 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 kaza. Ya ce to wannan ai wanda ma ba irin shi ba muna masa addu'a. Ni ban taɓa yi wa wani shugaba mummunan addu'a ba. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi, musamman kai ɗin dai kai muka sani don kai ka zo wurinmu. Yanzu haka ma mun zo da kyauta na ku, ba za a iya zuwa a kawo muku takalmi ba ko a kawo muku agogo, amma Shehu Malam Awwal, ga Alƙur'ani nan mun zo da shi.
Yana da nauyi ne sai dai a aje.
Na'am?
Yana da nauyi sai dai a aje.
Eh, ai haka ne.
Daga haka?
Wannan izu 60 ne, Malam Awwal Asudani. Izu 60 ne, ka gansu. Ka ga yadda suke fa. Wannan 30, wannan 30. Yawwa, buɗe ga. Eh, buɗe su ga. Eh.
Wa rubutu ne ƙwarai da gaske.
Wannan ne na ƙarshe na amma kenan.
Ƙwarai kuwa. Yawwa, na amma na zuwa nasi.
Zuwa nasi.
Ƙwarai.
Duka biyu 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 haka.
Yawwa, haka yake.
Wannan ne kyautar mai girma gwamna aka kawo.
Eh, sosai. Sosai sosai sosai.
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai. Mun ji da.
Ɗaya saboda Shehu ya riƙe ɗaya, shi ma miji sai ya riƙe ɗaya, sai mai hoto.
To madalla.
Sai su ɗan a yi shi haka misali haka. Yawwa, to sai su matso, yawwa, to sai a yi hoto. Yawwa, to za mu ɗauka.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna godiya.
Mu ne da godiya, mu ne da godiya. Allah ya ƙara girma.
Ni ban taɓa ganin irin wannan.
Wannan kyauta ce ta karamci. Shi littafin Allah kowane musulmi ya shafe shi. Ba wani musulmi da ke da jayayya da Alƙur'ani. Sannan dama manya kuma idan za su yi kyauta, to wannan ne mafi girman kyautan da za su ɗauko su yi. Kuma sukan zaɓo ne sai su samu wani ƙur'ani wanda samfur ɗin shi ba abu ba, bai yaɗu da yawa ba su kawo. Abu na gaba, burgewan kamar yadda ka ce kana jin kanka kai ne kowa kai wani, mu muka san ka da yawa akramakumullahu. Shi DG ɗan uwanmu ne, ɗan uwanmu ne almajirai daga cikin gidan ilmi da karatu da karantar da Ƙur'ani ya fito, wanda yanzu haka ai shi ke da Nurut Tilawa, wata mashahuriyar makarantar hadda. Shi ɗalibai a makarantar shi ma da masu shekara 1, 2 ma ake hadda. Yana da ɗalibai har daga Amerika, har daga Faransa. Tana nan a Zaria. Duk shekara za ka ga su suna zuwa ziyara Saudi Arabia ɗalibansu, wa'inda suka da ƙoƙari sai a zaɓi mutum 20, 30 a musu biza. Za ka ga 'yan ƙananan yara ana posting suna tafiya da su. To kusan shi alkhairi duk idan ka gan shi, to alkhairi ne ya shuka, ya khruju nabatuhu bi idni rabbi. To da haka kuma wannan kujerar da yake a kai ta haɗa shi alaƙa da jagororinmu. Shehunan mutum da ya yi ma shugaban ƙasa ma mai ba da shawara a can zamanin baya. Don haka duk gidan shehunanmu jagorori, shi yana da hulɗa kai tsaye da alaƙa da su ne kai tsaye. To lallai dai ya cancanta a yi hulɗa da shi kamar yadda ake gani. Kuma duk sanda abu ya dace, to za ka ga yana ƙoƙari ya yi abun da ya kamata. Don haka dai abin da zan jaddada, wannan addu'an da aka yi magana, duk da an san ana yi abin da ake kenan, to amma ai mutum zai roƙa kuma. To ana dai jaddada roƙon addu'a gare shi da mai girma gwamna da jihar Kaduna da ma ita a ƙasan gabaki ɗaya. Kuma muna godiya ƙwarai wannan ziyarar mu ma da aka yi a daidai wannan lokacin abun jaddada godiya ne. Allah ya saka da alkhairi. To sai mu saurari addu'a kuma daga gare ku akramakumullah.
Masha Allah.
Ai mana addu'a da Fatiha da Salatul Fati.
To, Shehu Malam Awwal, abin da ka roƙa Allah ya yi. Ya mana alheri. Shi wanda ya maka alheri shine naka. Mu ba mu taɓa gaba da wata gwamnati ba. Ko ka ji wai mun zagi. To ai mu ba mu san ma me ake balle me zagi. Ni wallahi ban taɓa sanin ma me ake ba. Balle in ce ko ba a kyauta mun ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa wata rana ya zama shine gwamna. Shi kuma gwamnan wata rana ya zama shine shugaban ƙasa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Yadda yake da kyakkyawan niyya, yadda nake jin mutane a gari ana yawan yaban shi. Ni dai ban ji wanda ya zage shi ba gaskiya. Kowa, musamman mutanenmu, kowa yana faɗi haka. Wani mutumi na ga hoton shi ne, ya ce, "Ka san shi ne?" Na ce, "Wallahi ni yau ne dai gashi." Ya ce, "Mutumin kirki ne. Wallahi yayi maganganu masu kyau." Eh, to muna masa fata na alkhairi. In ka ga mutum mutane suna yawan maganan shi na alkhairi, daga Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi, ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala iza ahabba abdan nada Jibril alayhi salam fa yaqulu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba fa yuhibbuhu Jibril. Summa yunadi fi sama inna Allah qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlus samai summa yudau lahu alqabul fil ard. To idan ka ga mutum a ƙasa mutane sun haba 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 da shi, ana yawan yaban shi, zaka iske yadda ce daga Allah. Kana yin jayayya sai Allah ya ƙara mai matsayi, kai kuma ya sauke ka.
Saboda haka mu ba ma jayayya da abin da Allah ya baku. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara muku adalci. Inda idon ku bai kai ba, Allah ya haska muku. Inda kunnen ku bai je ba, Allah ya sa ku je. Inda hannun ku bai kai ba, Allah ya sa ya kai. Inda alherin ku ya takaita, Allah ya ƙara matsar da shi. Kar Allah ya sa hannun ku ya shiga cikin zalunci, ko tunanin ku ko niyyar ku. Allah ya sa ku yi mulki mai tsarki, ku yi mulki na adalci. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda ya Hannan ya Mannan ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi asli lana an-nufus wal azwaj waz zurriyyata wal iyal wal atba'a hadirin wa ga'ibin, wa hafazna wa hafazhum wa dafi anna wa anhum, warzuqna wa iyyahum min ath-thamarat, warzuqna wa iyyahum al-afiyata wash-shukra al-afiya, warzuqna wa iyyahum barda ar-rida wa halawata al-iman, waj'alna abida al-mahabbati wal khidma wa a'li darajatina bi fadlika wa mannika wash-shukru alayhima bika minka, ya man yujibu al-mudtarra idza da'ahu yakshifu as-su'a. Faqad madadtu ilayka yada al-idtirari fa'ajjil li ra'ata al-ijabati fi kulli ma sa'altuka fi sirri wal i'lan. Wa ya salam, salli wa sallim ala an-nabi salam wa ala alihi, wa tuwassiluna wa tusakkinuna dar as-salam, ya man huwa as-salam wa minka as-salam ilayka ya'udu as-salam. Allahumma arham ibadaka fi Nigeria. Allahumma arham ibadaka fi Nigeria. Allahumma arham ibadaka fi Nigeria wa Ifriqiya, wanshur rahmataka alayhim wa ihfazhum min kulli shurur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, الهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. كم أبرأت وثبا باللمس راحته وأدلقت أربا من ربقة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آجامها تجم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.